Wato ba curious guy suna burge ni sosai. Idan curious guy ma wani tambaya, in kai ba curious guy bane, to wallahi kanka sai yayi knock. Wani tambaya ne za a maka, zaka san cewa kawai akwai ilimi a tambayan ne, kuma ba a samu tambayar na sai a wurin curious guy. Idan ina kallon ta comment section, nake ganin irin tambayoyin nan, kawai na san cewa mai shi ya fito neman ilimi ne, ya fito neman sani ne. Ba criticism a ciki, babu komai, kawai purely ya buɗe mind nashi ne, yana so ya sani. Wani ne ya min tambaya akan cewa idan na ce wani fata na jikinka idan ya yi missing, za a ɗauki wani fata na jikinka ne a yi replacing, saboda body ka, wato jikinka, yana rejecting na foreign tissues. Duk wani tissue da ya ankare cewa ba na jikin shi bane, to bare ya kama ba, zai ɗauki wancan a matsayin threat, kuma immune system naka za su fara yakan wancan fatan da aka kawo. Sai wani yake tambaya, yake cewa to ta yaya ake yin transplant, irin organ transplant haka, irin hanta ko koda ko zuciya da dai sauransu. Na ce wannan tambaya ne mai kyau, kuma I have to address this. Wato shi organ transplant yana da wasu two crucial steps, ma'ana yana da wasu manya-manyan matakai guda biyu da ake bi, wanda wayannan matakan da ake bi din ne yake saka a iya samu a yi organ transplant. Na farko shine wani abu da kiran shi da suna careful matching. Na biyu kuma shine abu da kiran shi da suna immunosuppressant medications. To bari muku bayani akan na farkon. Idan aka ce careful matching, shine ana mai da hankali wajen ganin wancan sassan jikin da za a ɗauka a sa maka din yayi kusanci da naka sassan jikin. Na farko shine wato blood type. Wannan blood type din daman dole ne. Misali a ce kai group O negative ne, to wancan organ da za a ɗauka a sa maka din sai shi ma ya kasance group O negative ne. Abu na biyu kuma shine abu na kiran shi da suna HLA. Ma'anar HLA shine human leukocyte antigens. In aka ce leukocyte, na san kusan ɗaya daga cikin types of blood cells ne, wanda akwai thrombocyte, leukocyte da kuma erythrocyte, wato white blood cells, red blood cells da kuma platelets. To shi wannan leukocyte din, ko kuma in ce wannan HLA din, shine yana nan kaman abu na kiran shi da suna genetic markers. In aka ce genetic markers, yanzu kamar misali yan dako ko wanda suke saukar da manyan manyan kayayyaki haka, ko dai kusan cewa in aka zo da kaya a tifa ko wani abu haka, ana ɗaukan tempo a dinga marking na kayan wane, kayan wane, ana sa mishi kamar initials nashi haka. So za a iya tattara kaya da yawa, amma za ga kaya ba da taɓa cakuɗewa ba, saboda kayan wane an yi marking nashi, kayan wane an yi marking nashi. To su wayannan HLA su proteins ne wanda suke saman kamar tissue ka haka, wanda su amfanin su shine suna marking, ma'ana suna ba da alama cewa wannan fa tissue naka ne, wanda haka yake saka immune system naka, ma'ana ƙwayoyin yaki da cuta na jikinka, su ki yaƙin wayannan a matsayin cewa wasu bakin abu ne suka zo jikinka. Hakan ne yake saka ba za ka taɓa samun quarrel da wani tissue na jikinka da wani tissue ba, saboda ya san cewa eh, wannan duka na jikinka ne. Kuma hakan ne yake saka idan ka balla wani nama na jikinka kamar na wani wuri, zai ɗauke shi a matsayin aboki ne, ba zai ɗauke shi a matsayin wani bakon abu da ya zo jikinka ba. To wayannan markers ne, duk da cewa ba zai taɓa kasancewa sak naka da kuma wanda za a ɗauki sassan jikin shi a sa maka ba, amma kuma ana neman wanda ya ɗan yi kusanci, saboda ya rage haɗarin ƙwayoyin garkuwa da kuma yaki da cuta na jikinka su ɗauki wancan a matsayin bakon halitta. Saboda haka ne suka ba wai kowane koda ne kawai za a iya cirewa a baka kamar yadda muke gani a fim ba. Ana ɗaukan wayannan crucial step ɗin ne a tabbatar da cewa ya ɗan yi kusa da naka. Abu na biyu kuma shine immunosuppressant medication. Immunosuppressant medication shine wasu ƙwayoyi ne da ake bawa jikinka saboda ya kwantar ko kuma ya danne ƙwayoyin yaƙi da cuta na jikinka, kar su yaƙi wancan abun da aka sa maka a jikinka din a matsayin bakon halitta. Saboda su duk yanda abun ya ɗan yi kusa da naka, hakan ba zai hana yakan shi a matsayin bakon halitta ba, amma ana iya suppressing na wancan ƙwayoyin jikinka saboda sassan da aka sa maka na jikinka din ya kama jikinka kuma ya zama ɗaya da jikinka. Wannan hanyoyi guda biyu da ake bin ne yake saka iya ɗaukan wani sassan jiki kamar koda ko hanta ko zuciya na wani a sa maka kuma ya kama jikinka. Saboda kun ga kenan organ transplant bai goge magana na akan cewa duk wani abun da ba na jikinka ba, in aka sama jikinka zai gan shi ne a matsayin bakon halitta kuma zai fara yaƙi da shi ba. Shi yasa ko kaya ne ya shiga jikinka, ko da kai baka jin zafin, za ka kalla nan da kwana 2 3 wurin ya kumbura sosai, saboda yana yaƙi da wancan abun ne, saboda shi ya ji wani abun da ba nashi bane a jikin. Amma dole in ƙara faɗa cewa curious guys fa, ina alfahari da ku sosai, saboda wani tambayan sai a bakin curious guy. Kai dai bar wasa malam, nemi ilimi yalla bai.